Assalamu alaikum wa rahmatullahi da haɗuwa cikin darasi na biyu na Ahkamul Marid, wanda anan za mu yi bayani, ko in ce zan gwada mana yanda za ka fahimci cewa wannan mara lafiyan da aka ma tambaya akan shi zai samu lafiya, ma'ana hal yabra, zai samu lafiya, ma'ana zai kuɓuta daga wannan abin da ke damun shi, ko ma ɗayan ukun can da na zana ne na baya. To anan kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, in kana son ka fahimci hukuncin mara lafiya, shin zai samu sauƙi ko kuma a'a, wanda a darasi na gaba zan kawo mana ƙarin bayani akan wannan bayani. Abu na farko da za ka yi shine sai ka yi ci mana ukhruj min hawa'il hawa'i. Yanzu ka fitar da hawa'in hawa'i a ramlinka da ka buga. Kaga yanzu wani watakila, duk da na yi darasi na yi ta bayani a baya akan hawa'in hawa'i, watakila wani bai kiyaye menene hawa'in hawa'i ba, wanda fa'idar ramli in kana so ka koya ka kware, sai ka haddace duk wasu gaɓoɓi masu mahimmanci, wanda da an ce fitar da kazan kaza ko kuma fitar da kaza na cikin kaza, kawai ka san ina za a taɓa. Kai tsaye yanzu ramli ko kana tsaye ka duba, in an ce ma hawa'in hawa'i me ya bada a cikin ramlin duka, zaka tace ka matse, ka ɗauki hawa'in gidan biyu, sannan ka ɗauki hawa'in gidan shida, sannan ka ɗauki hawa'in gidan 10, sannan ka ɗauki hawa'in gidan 14. Yanzu anan in ka zo ɗauka, ba ruwanka nan biyu yayi ko ɗaya a ramlinka da ka zana, kawai za ka ɗauki ɗaya ne nan tun da ɗaya ya bada, sai ka ɗauki ɗaya ka aje gefe, ka ɗauki biyu ka aje gefe, ka ɗauki nan ma biyu tun da biyu ya bada ka aje gefe, ka ɗauki nan ma biyu tun da biyu ya bada ka aje gefe. Yanzu ɗaiɗaikun nan da ka ɗauka guda huɗu za su tasar ma shakali guda ingantacce, wanda watakila ya zama nahisi ko sa'idi ko muhtajizi, wanda kuma da shi ne za ka yi hukunci a duk lokacin da aka ce hawa'in hawa'i ake so a wannan hukunci. Kamar yadda a yanzu a nan abin da ya nema a nan, ka fitar da hawa'in hawa'i a ramlinka. Yanzu mun fitar ɗaya, biyu, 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 kenan zahika za ta fito a hawa'in hawa'i. Sai ce mana to in ka fitar da wannan shakalin na hawa'in hawa'i, to ka yi dubi a cikin ramlinka kaf ina ya sauka, ka duba ta dukka daga gidan 1 har gidan 16, a wani guri ne shakalin ya sauka. Ya ce in ka same shi a autad, autad ma na yi bayanin shi a baya, ina fatan mutane sun gane menene. Wanda kun bai fahimci autadun ramli ba, akwai darasin, sai ya duba ya ga autadun ramli da mayalil autad da sawaqid da kuma zawa'id. To in ka duba, shi yasa in ka fahimci sauran darussa, duk lokacin da ake yin darasi a gurguje, to tuni kana da guzurin da ba sai an dawo baya ba. Wanda wani yanzu in aka ce sai an hudda hawa'in hawa'i, sai an hudda autad da mayalil autad, an bata mishi lokaci, tunda ya riga da ya haddace su ko kuma ya rubuta a takarda, wanda da ya duba ya san ina aka nufa. To yanzu a taƙaice, ba tare da mun tsawaita bayani akan menene hawa'in hawa'i ba kuma menene autad ba da mayalil autad, ya ce mana ka duba in ka samu shakalin da ya fito. Yanzu nan mudahika ta sauka duka ma a ƙasar babu ita. Yanzu ya ce mana ka duba in ka samu shakalin da ka fitar daga hawa'in hawa'i, in ka same shi a autad, to wannan mara lafiyan yashfa, zai waraka ba tare da jimawa ba, zai samu sauƙi cikin aikin da ake mishi da kuma cikin 'yan kwanaki, ba matsala a taƙaice. In ka same shi fil masail, ya ce maka ya'ani mayalil autad, in ka same shi a mayalil autad shakalin naka, ma'ana shakalin da ya sauka sai ka same shi a autadun ramli na farko, ɗaya ko huɗu ko bakwai ko 10, ya zama a nan ya sauka a ƙasar, to zai waraka da wuri. In kuma mayalil autad ne, ya ce maka to rashin lafiyar shi zai yi tsawo, ya tulu maraba, rashin lafiyar nan nashi zai yi tsawo. Ya ce to in kuma ka same shi a sawaƙitu ofis zawa'idu, a sawaƙitu in ka sami shakalin, ma'ana ya sauka a sawaƙid ko zawa'id, ya ce to fa ya mut, ce da alamu wannan rashin lafiyar nashi na ajali ne. In dai a zawa'idu shakali, misali shakalin da muka fitar na farko, sai ka duba kaga a sawaƙidu ko zawa'idu ya zo shi, to akwai tsoro akan wannan mara lafiya, akwai alamun rashin lafiyan ajali ne. Ka duba shakalin da ya fito a nan bahika ne, to anan mugaba, ya ɓace, babu shi a zahiri. Ya ce to kai ma an kai in ka ga gaba shakal an in ka ga ya ɓace babu shi, bai bayyana a zahiri ba, ya ce hukuncin shi shine qad mata aw ya mutu halan. To wanda ake ma bayani akan shi, in ma yana asibiti ne ko yana wani guri, ya ce to qad mata, mai yiwuwa ma bayan su ya rasu, au ya mutu halan, ko kuma yana nan yana a fama da fitar rai, ko kuma dai a wannan wunin zai mutu, ko kuma a wannan daren ko a wannan ranar, in shakalin ya ɓace duka ba a same shi a zahiri ba. Wanda inda a ce wannan Mun zana dai da niyya haka, to da hukuncin haka ne kenan, tunda babu zahika ramlin duka. Yace sannan duk da cewa babu, yace ka yi amfani da shakalin da ya fito a ƙarshe. Kaga munan zahika ta sauka, yanzu kun babu ita, amma sa'ida ce. To hukuncin da zaka bada, in sa'idin shakali ne ya samu kuma ya ɓace a ramlin, to abin da yake nufi shine wannan cutar ta rashin lafiya ce, amma ba lalle ya rasu a wannan lokacin ba, zai ɗan ja jiki ne kafin yake rasuwa. Amma matuƙar shakalin an rasa shi a ramlin, to da wuya wannan mutum ya rayu. Illa iyaka in sa'idi ne ya sauka kuma ya ɓace a ramlin, to yana nuna ma zai ɗan yi tsawon lokaci ne yana rashin lafiyan, sai ya ɗan samu kankarar zunubai, ma'ana sai ya ɗan kwanaka 2 tukun ya zama ajalin ya zo. Wannan shine bayanin da ya mana a takaitaccen wannan darasin. A nan zan tsaya, a darasi na gaba zan zo mana da ƙarin bayani insha Allah. Nan shine ƙarshen darasin, kuma anan nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.